Laccanmu da muka yi a nan ta allurar rigakafi ita ce ta jawo wa Sarkin Zazzau bala'o'i masu yawa na kuɗi da suke samu ta hanyar Bill Gates. Bala'i sosai ya fada ciki, kuɗaɗe da suke samowa suna ci da daloli sai ba su samu ba. Su Dr. Bello Salanke a matsayinsu na likitoci kuma hakimai, fadawan sarki, waɗanda su ne zagage waɗanda suke wucewa, waɗannan kuɗaɗe na ƙara fitowa. Aka zo aka tuhumce su, yaya gashi a garinku kuma kuna ta mana ƙarya, kuna ce kaza, ana ta turo muku daloli, yaya irin waɗannan laccoci suka fito? Don lacca tana nan hannun harba ta akan intanet, tana nan akan YouTube, ita ta allurar rigakafi ɗin. Wannan abu ya tayar da hankali. To shine da suka rasa ta idda za su fake, sai suka bullo mana, bari su faɗa da mu akan muna sallar Juma'a ƙarfe 9. Ba haka ba, dama ana sallar Juma'a ƙarfe 9. To Abdul Fattah Abu Ghudda shi ma abin da yawa matasa kenan, ya yaudare su. Yana faɗa da Muhammad Nasiruddin Al-Albani, amma ya rasa ta ina zai bullo ya huce faɗan inda yake zai samu wasu wawaye. Sai ya ce ai wannan khutbatul haja da Albani ya ce sunna ce a rinka yin ta, kuma mutane suka ɗauka suna yin ta a wajen ɗaurin aure da huɗubar Juma'a da huɗubar Idi, suna yi a muƙaddimar littattafai, ai biɗa ce a yi ta a huɗubar littattafai domin ba a samu malaman farko suna yin ta ba. Gashi sai rubuta wannan littafi, shi kuma ya sa khutbatul haja laysat sunnatan fi mustahallil kutubi wal mu'allafat. Ya ce ba sunna ba ce a farkon ainihin wato littattafai da kuma rubuce-rubuce da ake yi, ba sunna ba ce, biɗa ce. Kuma waye raya wannan biɗa? Abin da yake so ya ce shine Albani. To Wahid Abdulsalam Bali a matsayin shi na matashi salafi sai ya fada cikin komar waɗannan 'yan biɗa. Shi yasa dole a rinka waɗannan littattafai da kuke gani a ce maka wannan ɗan biɗa ne, don kai je saka maka ƙiyayyar sahabbai ko malaman sunna baka sani ba, sai ka ɗauka malamin sunna ne. Musamman kanu ya tasattaru na anfusahu, suna suturta kansu, suna ɓoye kansu ne. Wahid Abdulsalam Bali da ya zo ta haƙiƙin wannan littafi, gashi Ithaful Hathith bi irabi ma yushkalu min alfazil hadith, na ainihin wato imla'in Abul Baqa al-Ukbari, malamin da ya li'irabin Qur'ani. Da ya gama kuma ɗalibai suka ce akwai wasu kalmomi a wasu hadisai suna so yi musu li'irabi. Ya zo ya rubuta wannan littafi, ya yi littafi li'irabin Qur'ani, Imla ma manna bihin Rahman. Ina fata an gane, Imla ma manna bihin Rahman. Da ya gama wannan littafi sai kuma ya zo ya imla'in li'irabin Qur'ani. Gashi al-Imam al-Ukbari al-Hanbali, ya rasu hijira na da 616. Wahid Abdulsalam Bali tare da shi da Muhammad Zaki Abdudda'im sai suka ainihin yi ta haƙiƙin wannan littafi. Da suka zo sai fara da alhamdulillahi ahmaduhu Allahu, a gashi bismika Allahumma Allah ahmadu ala ni'matil Islam wa kafa biha ni'ma. Sai sauri sai sauke lamba, sai ce lam abda huna bi khutbatil haja, ban fara da khutbatul haja ba anan. Wa zalika, abin da yasa kuwa, li'annaha innama waradat fi ma'rad al khitaba lal kitaba. Khutbatul haja ta zo ne a wajen zance da baki, ba a wajen zance a rubuce ba. Kama ata da kathirun min musannifi hadha al asr, kamar yadda da yawa daga cikin marubutan wannan zamani suka saba da farawa da khutbatul haja. To ba haka bane, ba daidai bane. A magana ne ake yin ta, amma ba a rubutu ba. Bal inni fi ma alimt, yace ni dai a iyakar sani na, la a'rifu ahadan min salaf, ban san kowa daga cikin malaman farko ba, allazina sannafu, waɗanda suka rubuce rubuce, ibtada'u musannafatihim bitilkal khutba, waɗanda suka fara rubuce rubucen su da wannan khutba, ban san ko ƙwaya ɗaya ba. Fa'ulima, to daga nan ne za a san annaha maqsura, ita wannan khutuba to an takaita ta liman tamassaka bis sunna, ga duk wanda yake riko da sunna, alaftitahil khutab, a wajen fara huɗuba da baki, la alaftitahi at-tasanif, ba wai wajen fara rubuce rubuce ba. Walam ara ahadan alima Allah, yace kuma Allah ya sani ni ban san kowa ba, ashara ila hadha qabli, wanda ya taba ishara zuwa ga wannan kuskuren kafin ni. Falillahi alhamdu wal minna, godiya ta tabbata ga Allah, baiwa kuma ta Allah ce. Abu Abdullah. To Abu Abdullahi anan, imma Abu Abdullahi Wahid Abdulsalam Bali, imma Abu Abdullahi Muhammad Zaki Abdudda'im. Akwai tambaya. Idan Wahid Abdulsalam Bali shi wannan maganar, to ai shi ma yayi khutbatul haja, na nuna muku anan Sarimul Battar. To da sai dawo ya gyara. Don haka Wahid Abdulsalam Bali in shi ne wannan ta'aliƙin daga cikin su biyun nan.
To yawa kan shi tufka da warwara. Idan kuma ba shi ba ne, to me yasa shi ya san yana farawa da khutbatul haja, amma kuma a nan ya bari abokin tahqiqin shi a wani wuri ya suka game da khutbatul haja? In ya gamsu da abin da wannan ya faɗi, to sai dawo sai ya gyara. To a zahiri Wahid Abdulsalam Bali ne, domin dukkanin sauran taba'a da aka zo za a yi wa Sarimul Battar da kuma sauran littattafan shi da ya rinka rubuta daga baya, waɗanda a da duk littattafan shi da yake rubuta yana fara da khutbatul haja, bai sake yin khutbatul haja ba kuma a sauran wani littafi nashi, hadda muqaddimar sabuwar taba'a ta 21 ta Sarimul Battar din. Ga ta inda ya ce muqaddimatu taba'atil hadiya wal 20. Sai fara da alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ba'du. In ka sake tsallaka muqaddimatu tab'ati al-ashira, ya ce alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun, wa ja'ala min ba'dihi ulama'a amilin wa a'immatan mujtahidin wa fuqaha lil ahkami hafizin wa muhaddithin lil athari hamilin wa du'atan ila al-huda da'in wa 'anil batil munaffirin, fa ha'ula'i jami'an hum hamalatu hadha ad-din wa warathatu nabiyyin. Haka ya fara. To tambayar da ita ce, idan ya tabbata Wahid Abdulsalam Bali ne cikin su biyu din, dan a nan ya bayyana ne a co-author, amma shine babban wanda ya jagorancin aikin, don sunan shi ne ya zo a farko ne. Ita ce ka'ida ta rubutu: in aka samu mutum biyu suka ainihin wato ya aiki na littafi, to wanda aka gabatar da sunan shi shine babba, shine jagora, shine ya fi aiki mai yawa. Idan Wahid Abdulsalam Bali shine ya suka game da cewa ba a fara khutbatul haja fi mustahallil kutub, to me yasa ya fara? Idan ba shi bane, ba zai yiwu kana ko authoring, kana aikin rubutu tare da wani, duk abin da ya rubuta sai ka gani, duk abin da ka rubuta sai kun gani, sai kun yi tawafuki, sai kun yarjejeniya ya yi, sannan a tafi a buga haka. To amma duka abin da ya saka, ko Wahid din ne ko shi wannan Abdulda'im din ne ko wane ne, shine wannan rubutun na Abdul Fattah Abu Ghudda. To kullum yana daga abin da nake ta muku bayani, in kuka lura, musamman daga watanni 2 zuwa yanzu, sharrin wasu waɗanda su sun koma gefe guda, su ba za su gina ku da ilimi ba. Duk kuma inda aka gina ku, abin da suke ƙoƙari su kawo muku shubuha. To Salim sai ya zauna ya raddin wannan khutba, yi raddin kuma wasu maganganu da Bakar Abdullahi Abu Zaidin shi ma ya yi. Bakar Abdullahi Abu Zaidin a cikin wani littafi nashi Tashihin Du'a, shi ma ya yi wasu baƙaƙen maganganu, munanan maganganu dangane da wannan. Shine Salim ya haɗa su gaba ɗaya ba su raddi, ya ce khutbatul haja allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'allimuha ashabahu wa bayanu annaha sunnatun fi mustahallil khutabi wal kutubi. Yace khutbatul haja nan da manzon Allah yake karantar da sahabban shi, da kuma bayani akan cewa sunna ce a fara ta a farkon hudubobi na bayani da kuma rubuce-rubuce. Gashi nan sai ya ce sharhu Shaykh islam Abil Abbas Taqiyuddin Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani. Ibn Taymiyyah ne sharhin daga littafin Ibn Taymiyyah yayi mata sharhi ita khutbatul haja din, sai shi ya ɗauko ta ya ainihin ƙara buga ta kawai, ya yi ta'aliki a kai. Gashi ya ce wa Muhalla bi hawashi nafisa, sannan ya yi mata ta'aliki a gefe masu daɗi, wa ta'aliqat munifa min kutubil Imam al-muhaddith Sheikh Muhammad Nasir Din al-Albani al-mutawaffa sanata 20 aw 400 wa alif hijriya rahimahullahu ta'ala. Ya kuma ɗibo maganganun Albani a cikin wasu littafai ya ƙara ƙawata sharhin wannan littafi. Sannan wa bizailiha, da ya gama wannan kuma sai ya kawo kasrul qaid ko kasrul qaid li kalami Sheikh Bakar Abi Zaidin. Shi ma Bakar Abu Zaidin haka ya zo ya dasa wannan kiyayya da Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ya yi littafi yana sukan abubuwa ɗaya bayan ɗaya, sai kuma ya zo sai ya gaba ɗaya ya littafi yana suka ajinu.
Ya zo ya sake yin littafi yana suka dangane da wannan khutbatul haja. Sannan sai zo sai littafi La Jadida fi Ahkamis Sala, babu wani sabon abu a cikin hukunce-hukuncen sallah. Ya ce runguma hannu a ƙirji da Albani ya ce ya tabbata a cikin hadisi, ya ce bai tabbata ba, hadisin da'ifi ne. Ajinu da Albani yake magana a cikin hadisi cewa ta tabbata, ya ce hadisin da'ifi ne. Jilsatul istiraha, ya ce malamai sun yi suka dangane da cewa ba a yin ta sai da buƙata. Duk wani abu da ya tabbata a sunna ya bi ya rugurguza shi. Shine shi ma nan aka yi mishi raddi. Gashi, bi qalami fadilati Sheikh Abi Usama Salim ibn Eid al-Hilali. Gashi wannan littafi, duk wanda yake son shi, duk wanda yake son kofin shi, ga photostat din shi nan a nan makaranta. Sai ka zo sai ka samu, sai ka ainihin samu photocopy din, in ma ka zo ka karanta, in ma ka zo a yi maka photostat, sai ka samu. Yanzu ne, kusa ne, ko yaushe ne, domin mallaka ce ta makarantar Darul Hadisi. Don haka littafin yana nan insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Ta'aliki na daga ƙarshe shine matasa sai sun yi a hankali. Ina fata an gane. Sai ka duba, wane yana karantar da ku wai tukuna? A'a. To me yasa shi sai an karantar da ku sannan sai saka muku shubuha? Me yasa sai an karantar da ku shi sai ya saka muku itiradi, wato ya jeho muku ƙalubale da tambayoyin da ba amsa yake nema ba? To ku tsaya ku gani. Ko an fahimta jama'a? Waɗannan su ne abubuwan da su Abu Ghudda suka rinka yi. Kuma akwai irinsu suna nan cikin Hausawa masu wa'azi, cikin ƙungiyoyi da ɗariƙu da sauransu. Wai su abin da suke tunani, wai ana karatu ne kawai a ta alfahari da ilimi, amma karatun ba zai canza ɗabi'u wajen bin sunna, wajen aƙida, wajen gyaran kurakurai da mu'amala da ibadoji da aƙida, ba zai yiwu ba. Don haka su suna yin karatuttuka ne, in ka gan sai gan shi ya share gemun shi. In kai magana sai ce maka ai an yi saɓani game da aje gemu. In ka ce su waye suka yi saɓani, da Annabi da wa? Dan dai Annabi ya ce ku rinka aje gemu. Sai ce maka ai gemu dama al'adar Larabawa ce. Sai a ce eh, al'adar Larabawa idan Annabi ya tabbatar da ita, yanzu ta tashi daga al'adar Larabawa. In ba haka ba, hajji ma al'adar Larabawa ce. Hajji ma al'adar Larabawa ce. Larabawa an samu suna yi, amma Annabi ya tabbatar. To yanzu hajji ta ci gaba a matsayin al'adar Larabawa? To don haka dukkansu da kake ganin sun ka gan sai ka rena musu. Sai gan shi malami ne, sai ga ya aske gemu, ya take sutura shi. In kai magana, to ala gafata mala, ya kuna malaman sunna kuma wandonka yana jan ƙasa? Sai ce to me kake so ka ce min? A to ai wannan ya saba sunna. Eh, to wannan ce sunna kawai? Kai sunna nawa ka saba? To yana da mummunan haɗari da ya zama mafi yawancin duniyar ɗalibai ba za su iya tafiya su je duniya su je su ga me yake faruwa ba. Sai dai ka je ka sai littattafai a gaban farrashin masu shimfiɗawa a ƙofar masallaci. Ɗan abin da ka samu shi kenan. Don haka littattafai masu guba, miyagun mutane suna ta rubuce-rubuce suna watsowa duniya ba a sani ba. Don haka dole ne a rinka wannan naƙadin, amma ba da nufin a ci mutuncin kowa ba, sai da nufin nasiha kuma a faɗakar. Wannan yana daga cikin abin da Ibn Hajar, Ibn Rajab al-Hambali a cikin sharhin Jami'ul Ulumi wal Hikam na Arba'una Hadis da ya zo cewa addinin nasiha, da ya zo magana addini nasiha ne, sai da ya kawo wannan. Ya ce daga cikin nasiha akwai da ta shafi malamai ne masana za su rinka yin ta dangane da littattafai da masu riwayoyi da masu wa'azozi da makamantansu, ba don koyi ba, don kada waɗanda ba sani ba su faɗa cikin haɗari. To akwai aiki jama'a, don wannan zamanin abin ya fi yawa saboda yaɗuwar hanyoyin sadarwa. Na haka jama'a musulmi, wannan na yi muku ne don in cika muku alƙawuran da karatunmu na ƙarshe kun san mun tattauna waɗannan matsalolin. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.